Ci gaban labarin 'yar shekara 24 wacce ta tafi Egypt domin harkar runs. Ya ce zai ci gaba da kula da ni har zuwa lokacin da zai aure ni. Kuma bai saɓa alƙawarin shi ba, ya ci gaba da kula da ni har zuwa Disamba dai na ce mishi zan zo gida Najeriya. Haka ya sake bani 500,000 akan na riƙe a hannuna idan na zo Najeriya. Haka wata ƙawana a nan Najeriya ta haɗa ni da wani guy a Najeriya. Muka fara soyayya da shi, ban dai bashi asalin labari na ba. Kawai dai na ce mishi ina sayar da kaya ne. Sai dai matsala na da wannan guy ɗin shine ba shi da kuɗi. Ni nake ma bashi kuɗi. Kar ku manta, wannan wanda yake taimaka min yana nan kuma yana ci gaba da tura min da kuɗi. Amma wannan ni nake ciyar da shi, nake mishi komai. Har aka yi auren wannan saurayin nawa a Egypt, shi da waccan nan budurwan shi da suka yi wata 8, idan ba ku manta ba, ina Najeriya. Har hotuna ya tura min, zuciya na ta yi min zafi. To wata rana na ce bari na faɗa ma wannan guy ɗin, wannan saurayin nawa na Najeriya gaskiya. Ina da wani saurayi a Egypt, sannan nan kawai hutu na zo domin ina tsoron zama mata ta biyu. Shi yasa na fara tunanin zan auri ɗan Najeriya gara da na zama ta farko. Na tambaye shi akan idan yanzu wani abu ya faru, shin zai iya aure na? Ya ce min eh, zai aure ni mana, yana da wani fili da zai iya siyarwa domin mu yi aure, don haka kar na damu. Haka ya sa hankali na ya kwanta. Bayan wasu satuttuka ya ce min yana so ya zo ya ga iyayena, ma'ana ya zo ya nuna kanshi, ya kawo kuma wasu kaya kamar na baiko, amma shi ba shi da kuɗi. Haka na sake ba shi kuɗi, ya siya komai da komai, ya zo washe gari domin ganin iyayena kamar yadda ya faɗa. Wannan gayen har kayana yake wankewa da na mamana. Ba shi da kuɗi amma kuma yana iya kula ƙoƙarin shi ganin ya kula da ni, domin ganin ya kyautata min ta hanyar wanki da sauransu. Sai dai matsala na da shi shine duk kuɗin nan da nake bashi, idan muka samu saɓani sai ya dinga zagi na, ya dinga min gori akan duk abin da na bashi labari game da ni. Haka yasa na fara canzawa nima. Idan ya kira ni yana min irin kirkiri da kuri akan matan shi, in fara mishi masifa akan ni matan shi ne, yaushe na zama matan shi, wa ya ɗaura mana aure? Ana haka ne sai ga ciki, ma'ana na ɗauki cikin wannan saurayin nawa na Najeriya. Gashi kuma bana shiri da mai cikin. Haka yasa na tattara inawa inawa na koma ƙasan Egypt. Bayan wasu satuttuka na ce ma saurayina na Egypt ina ɗauke da ciki kuma nashi ne. Amma ba a je ko ina ba asiri ya tonu, ya gane da cewa ai cikin nan ba nashi ba ne. Amma kuma ya ce da ni kar na damu, zai ci gaba da kula da ni da cikin da nake da shi duk zai haɗa ya kula da ni da shi. Yanzu haka ya fara damuna akan maganan aure, amma kuma wallahi a tsorace nake. Kar ku manta a harkan karuwanci ya tsince ni, ya same ni kuma ya canza ni, ya ci gaba da taimaka min. Kuma na tafi Najeriya na je na ɗauko cikin da ba nashi ba, na zo na ƙala mishi, sannan asiri ya tonu kuma ya ce zai ci gaba da kula da ni haka. Amma ni kuma wallahi tsoro nake ji, ban san ko yana min shigo-shigo ne ba zurfi ba. Kar na zo nan na aure shi, ya zo ya fito min da asalin halin shi. Dan Allah dan Annabi ku bani shawara, ya zan yi?